Gurin da abin ya faru, ina tare da ɗaya daga cikin ganau. Mu fara da abin da ka gane wa idonka.
Abin da na gane wa idona, wannan bawan Allah, yarinya ta sauka a babur, ya je bita, ya cika mata wuƙa, ya ƙwace jakar hannunta da wayanta. Jama'a suka fuskanci abin da yake faruwa, suka bi shi, ya gudu. Aka biyo shi ana ɓarawo, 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 ya tsallako titi ya nufi lungu, mutane suka bi shi. Allah ya sa mutane 'yan gaba suka gano abin da ya faru, suka tare shi, aka kama shi. Gaban mutane suka mar duka, suka mar duka, suka fito da shi bakin titi. Mutane dai an taru, maza da mata, aka fito da shi bakin titi, kowa ya zo ya daka a nan har Allah ya sa ya mutu. Aka bayan ya mutu aka sa mar fetur aka ƙona shi.
Dukan ne ya kashe shi ko kuma ƙonewar da wutar?
Gaskiya da duka ya mutu. Duka aka mar duka sosai sai da ya mutu, aka ta buga mar duwatsu. Iya mutuwa aka zuba mar fetur aka ƙona shi.
Ina ita wacce ya cakawa wuƙar?
Wacce caka wuƙa, bayan ana tunanin ta mutu, ashe bata mutu ba. An tafi da ita ƙaramin asibiti, asibiti suka ce ba za su karɓe ta ba, aka dawo da ita. A daidai lokacin da aka dawo da ita, shi kuma ya riga da ya mutu. Jami'ai suka karɓe ta, suka tafi da ita babban asibiti.
Waɗanne jami'ai?
Jami'an runduna su suka tafi da ita asibiti, jami'an rundunar jiha.
Su jami'an rundunar jihar me suka yi a lokacin da ake masa wannan dukan, ko kuma bayan an gama masa dukan hanya mutu suka zo?
Gaskiya bayan an gama masa duka suka an gama masa duka suka zo. Don iya ƙasa iya kwance, ko numfashi baya yi lokacin da suka zo.
An kai ga samar wuta a sanda suka zo?
A lokacin da suka zo ba a sa mai wuta ba. Mutane dai sun yawa, su ko suna ƙoƙarin yadda za su ceci yarinya ta, Allah ya bata mutu ba, suka tafi da ita.
Shi an iya gano ɗan ina ne?
Shi yaron bayan an kashe shi, mutane da suka zo suka gan shi sun gano ɗan ina ne.
An gano ɗan ina ne?
Ɗan ina ne, a cikin Ɗorayi yake, can ciki wajejen 'yan kifi, can a nan wajejen gidansu yake.
Ita kuma yarinyar, ko in ce matashiyar da abin ya faru da ita, ita 'yan nan ce ko ita ba a kai ga ganowa ba?
Gaskiya ita har yanzu ba mu gano ko 'yar ina ba ce, saboda a babur ta sauka. Yarinyar da 'yar makaranta ce, ba mu gano 'yar ina ba ce har zuwa yanzu, ba mu gano suwaye iyayenta ba.
In ka ce 'yar makaranta, uniform ne a jikinta ko kuma a alamun ta nuna?
Alamunta ne ya nuna 'yar makaranta ce, saboda jakan ma dai irin na 'yan makaranta ne, da yanayin dressing ɗinta ma dai kalan 'yar makaranta ce, amma ba mu gano ko suwaye iyayenta ba har yanzu.
Ya batun wayar tata da jakar tata da ya karɓa?
Tabbas jakarta dai an karɓa, an tafi da shi. Wannan motar na runduna an miƙa shi cikin jakan, sun tafi da shi, amma wayar ban sani ba gaskiya.
To mai sauraro, ɗaya daga cikin ganau kenan akan wannan al'amari. Watakila idan muka yi wannan samar wutar, dama da fetur ɗin a gurin ko zuwa suka yi da shi ko ya?
A gaskiya ban sani ba, wurin nan ba fetur, saboda an daɗe ana yi, wataƙila wani ne ya je ya karɓo fetur a wani wuri, aka zo aka ƙona shi.
To mai sauraro, yanda muka ji daga bakin ganau kenan, kuma za mu waiwayi ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a yankin na Ɗorayi dangane da abin da ya shafi al'amuran tsaro. Za mu so mu ji cikakken suna.
To, sunana Abdullahi Idris Muhammad, shugaban cibiyar Ɗan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi ƙarshen waya a nan garin Kano, kuma shugaban kwamitin tsaro da ke wannan yanki na Ciranci, Ɗorayi, Sabon Titi da ma unguwar Ja'en da ƙaramar hukumar Gwale baki ɗaya.
Ga wannan al'amari da ya faru, har rahotanni ma sun nuna cewa a dab da ofishinka abin ya faru.
Eh, wato abun kamar dai da muka saba, sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan unguwa tamu, abin da ke faruwa, wato abin ya yawaita kuma ya yi muni. Kaga a 'yan kwanakin nan mutane ba su fita daga ainihin jimami da damuwa na abin da ya faru na kashe family, iyalai guda ɗaya a cikin gida a lokaci guda ba, sai kuma ga wannan mai aukuwa ta auku shi ma a yau ɗin nan. An samu wani matashi, kuma abin takaici, abin haushi, shi ma ɗan unguwan ne ba, amma yana daga cikin ɓata garin unguwa. Kawai ya bi wata mata ya soke ta da wuƙa akan wai ya karɓi jakarta. To mu abin da yake damun mu, yake ɓata mana, yake musguna mana, ya wannan wani irin lalacewa ne, wani irin taɓin hankali ne, wani irin taɓin ƙwaƙwalwa ne, ka cakawa mutum wuƙa Makami, musamman mace, akan jakar da kila abin da ke cikin jakar nan bai wuce kuɗin da za ta biya NAPEP zuwa Mandawari ko Gwale ba. Mace da jakarta bai wuce a samu kayan napkin ko kayan yara ko ɗan biskit za ta kai wa 'ya'yanta ba, a caka mata wuka kawai dan a karɓi jakarta. Wannan abun ya ɓata mana, ya musguna mana. Saboda haka nan take da yake shi ma tasa ta zo, matasa suka bi shi, suka taɗe shi garin guduwa, suka taɗe shi, suka kama shi, kuma shi ma suka afka masa tamkar yadda ya afka waccan baiwa Allah, shi ma suka afka masa har mai aukuwa ta auku. To mu a matsayinmu na shugabannin kwamitocin tsaro, zaman lafiyar unguwar nan mu muke sa ido, kwanciyar hankalin unguwar nan mu muke sa ido, mu muke bibiya, bin diddigi, ganin cewa sai an zauna lafiya, sai an samu tsaro. Abin ya dame mu sosai. Duk da afka masa da aka yi, ba mu da wani jimami a kai, saboda rage mugun iri a cikin al'umma abu ne wanda yake wato ana buƙatar sa. Amma muna kira ga al'umma, maimakon haka, idan aka kama mai laifi a danƙa shi a hannun hukumomi. Mu dama muna taimakawa 'yan sanda ne, kuma su dama jami'an tsaro suna buƙatar a taimaka musu saboda sun yi ƙaranci a cikin al'umma. To ɗaukan doka a hannu ba ma son shi, sai dai kuma ba ma jimami idan aka ce an samu an rage mugun iri a cikin al'umma. Don haka muna fata al'umma a ci gaba da yin addu'a, a ci gaba da ainihin taimakawa jami'an tsaro, a ci gaba da yin addu'o'i a masallatan nan, sannan a ci gaba da sa ido duk wani motsi na ɓata gari, to a riƙa ainihin taimakawa wajen ganin cewa an kama wannan ɓata garin, an danƙa shi a hannun hukuma.
To ya zuwa yanzu shi wannan matashi an gano cewa ɗan nan unguwar Ɗorayi ne. Akwai wani bayanai da ya fito daga magabatansa ko wani abu mai kama da haka? Kuma a ina aka jana'izarsa, ko kuma shi kenan kawai share shi aka yi?
Eh to mun san dai su jami'an tsaro sun riga sun ɗauke shi sun tafi da gawarsa, kuma mun san cewa ɗan unguwa ne, sannan mun san yana da history, ma'ana yana da tarihi na irin aikata irin wannan taɓargaza ɗin. Duka wannan labarin mun same shi a gurin al'umma da ke yankin da yake zaune da shi da ainihin ahalinsa. Duk mun samu wannan labarukan.
Ita wannan matashiya da a yi wa wannan abu, har yanzu ba a kai ga gano 'yar nan unguwar ba ce ba, ko ku a naku ɓangaren kun gano 'yar nan yankin ce?
Ita binciken da ba mu riga mun gano 'yar ina ba ce, 'yar nan unguwa ce ko kuma ta zo ziyara ne, shine ba mu gama ganowa ba yanzu, amma muna kan bincike mu gano ainihin 'yar nan ce, ita ma zaune nan ce, ko kuma a ta shigo ne domin wani sabga na biki ko na ziyara.
To mai sauraro, yanda ta wakana kenan, kuma sai dai harka wannan lokaci da muka haɗa wannan rahoto, rundunar jami'an tsaron ta Neighborhood mallakin gwamnatin jihar Kano da ita ce aka ga motsinta a wannan guri, ita ce ma ta kai wannan matashiya asibiti, ba su kai ga tattara bayanai sun fitar da sanarwarsu ba. Haka har lokacin da muka haɗa wannan rahoton dai, ita kanta rundunar 'yan sandan jihar Kano ba ta kai ga fitar da nata jawaban ba. Kuma kowane lokaci daga yanzu idan suka fitar da nasu jawaban, za a same mu da shi a wannan shafi namu na Dala FM Kano domin jin nasu ɓangaren. Fatan dai mahukunta da sauran al'umma a ci gaba da haɗa hannu da hannaye domin magance matsalolin tsaro a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, a kuma ci gaba da yin abin da ya dace na bin doka. Mahukunta su ma kuma ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da adalci da hukuncin da ya dace akan wanda aka samu da yin abin da yake ya saɓa wa doka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.